Hanyoyin da za a gane cewa baka da wani muhimmanci a gun mace, ba ta ɗaukan ka serious, ba ta ɗaukan ka da muhimmanci. Na farko shine idan mace ta yi tafiya tana budurwanka ba ta gaya maka ba. Kwana 2 ka tambaya lafiya wane, aka ce ba ta nan. Ka kira ta a waya, ta ce maka eh, ta yi tafiya, ba ta gaya maka ba. To baka da muhimmanci a gare ta. Dalilin da yasa baka da muhimmanci ne yasa bata gaya maka ba. Idan mace tana son ka, tana son ka, tana ƙaunar ka, za ta gaya maka. Inda za ta je, inda za ta yi tafiya, za ta gaya maka shi. Wannan na farko kenan. Na biyu shine idan mace ba ta iya kiran ka da katinta. You understand? Idan ka mata uzuri, ai mace ne, ina za su samu kati, ka zama mugu, ka zama maga kenan. Mace ƴan uwanta ma suna turo mata kuɗi. Ba kai ma, mutane fiye da biyu suna neman ta. Ba kai ɗaya kake son ta ba. Kati a wayan mace za ka ga 5,000 har 10,000 kati a wayanta. Idan kai mata, ita mace wanda ba ta kira wanda ba ta so ne. You understand? In ka ga mace ba ta kiran ka ko ba ta maka flashing, to ba ta son ka ne, baka da muhimmanci a gare ta. Idan kana da muhimmanci a gare ta, wallahi tallahi ba za ta yi maka haka ba. Wannan na biyu kenan. Na uku shine ka tura mace saƙo a WhatsApp, ta gani, ta ga blue, ka ƙara turawa ba ta maka reply ba, to baka da muhimmanci, baka da wani muhimmanci a gare ta. Shi yasa bata maka ba, ba ta ɗaukan ka da daraja, ba ta ɗaukan ka serious, shi yasa bata maka reply ba. You understand? Idan kai mata uzuri, ka zama maga, ka zama mugu. You understand? Na huɗu shine idan mace ba ta iya gaya maka sirrinta. Idan mace ba ta iya gaya maka sirrinka, to alama ne cewa wannan yarinyar ba ta son ka. You understand? Because idan mace wanda take so, wanda take ƙauna, za ta dinga gaya mishi sirrin abin da ya shafe ta, har abin da ya shafi ƴan uwanta ma, har wanda yake zagin ka, wanda baya son ka a gidansu, za ta dinga gaya maka saboda soyayyan ne zai ringa pushing ɗinta ta ringa faɗi ma bata san cewa tana faɗi ba. To wannan alaman soyayya ne, alaman ƙauna ne. Na biyar shine idan mace tana tuna ka lokacin da take buƙatar data, kati, anko, kuɗi, amma in ta samu kuma ba za ta ringa kula ka ba, ba za ta ringa kiran ka ba, ba za ta ringa maka komai ba, to wannan baka da muhimmanci, ba ta ɗaukan ka serious, tana tuna ka ne kawai. Kana da muhimmanci ne lokacin da ka biya mata wani buƙatunta. Bayan ta samu wannan buƙatun, ba ta buƙatan ka, ba ta son ganin ka, to baka da muhimmanci a gare ta. You understand? Na biyar shine lokacin da ka yi maganar aure, sai ta ce maka a ka bari sai na gama makaranta. Ka ƙara maganar aure, ka yanzu ai ban shirya magana, ka bari yanzu tukunna, ka bari bayan shekara 2. Ka ƙara magana, ta ce maka a yanzu dai wallahi ni yanzu aure baya gabana. Ba ta ɗaukan ka da muhimmanci, ba kai take so ba, kai ɗin ba ka yi mata ba, ko kuma baka da arziki, ta raina arzikinka, tana neman wanda ya fi ka arziki. Wanda mace take so, take ƙauna, kullum ita take mishi magana yaushe zai turo gidansu, yaushe mutanen gidansu, yaushe ya kamata. Idan mace tana ɓoye ka, ba ta so a san ka, tana ɓoye ka, ba ta so a san ka, zai iya yiwuwa saboda ba ta son, zai iya yiwuwa tana son ka ne saboda tana ɓoye ka, zai iya yiwuwa kuma a'a, ba ta son ka ne saboda wanda take so tana bayyana shi. Idan mace tana son mutum, za ta ringa bayyana shi. Idan ba ta son ka, za ta ringa ɓoye ka. To wannan alamun cewa ba ta ɗaukan ka da muhimmanci, ba ta ɗaukan ka da daraja, shi yasa take ɓoye ka. Na bakwai ko na shida shine idan ka ga mace kawai za ta ce maka wannan emergency ne, da Allah tura min data yanzu yanzu, ko tura min 5,000 yanzu yanzu, zan yi wani abu ne, akwai wani abu kaza da kaza, amma bayan nan ba za ta baka lokaci ba, to ba ta ɗaukan ka da muhimmanci. Idan ka tura, kai wawa ne, kai mugu ne, kai maga ne. Ya kamata ka san wannan, very important. Na bakwai ko na takwas, idan ka ga mace kullum tana tambayan ka kuɗi, kullum damuwanta kuɗi, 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 to ba ta ɗaukan ka da muhimmanci da daraja. Wanda mace take ɗauka da muhimmanci da daraja, ba fa za ta ringa tambayan shi kuɗi tana tatsan shi ba, tana tatsan ka kuɗi, a'a. In fact, idan mace tana son ka ma, ba ta ringa tambayan ka kuɗi ba, a'a. Ita mace sai ka ɗauka ka bata. Tambaya kuɗi alaman cewa ba ta so ta yi rayuwa da kai, ba ta kunyan ka, ba ta tausayin ka. In ta rabu da kai ma oho, shi yasa ta ringa tambayan ka. Wanda mace take so, take tambaya, ba ta so ya kalle ta a matsayin makwaɗaciya, wato mai kwaɗayi. Tana so ya kalle ta a matsayin matan aure, ba ta ringa tambayan shi kuɗi ba. In tana tambayan ka kuɗi all the times, kuɗinka ne buƙatan ta. Ran da ka daina bata, za ka gani cewa ko irin ka a waya ma ba za ta yi ba. Ba ta ɗaukan ka da muhimmanci da daraja. You are not, she is not taking you serious, shi yasa take yawan tatsan ka, take yawan tambayan ka. Allah sa mu dace, Allah ya taimake mu gaba ɗaya.